Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Wasiyar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari zuwa ga 'yan Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan Najeriya, to ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a jiya Lahadi Allah ya wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari rasuwa. Kamar yadda mutuwar tasa ta yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane matuƙa. Sai dai kuma wasu daga cikin 'yan Najeriya sun fito sun nuna jin daɗinsu dangane da mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin wato Muhammadu Buhari. A wani ɓangaren kuma mutane da yawa suna yafe masa bisa irin abubuwan da ya wa 'yan Najeriya. A yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo maka cikakkun rahotanni dangane da irin wasiyar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana dangane da ƙasarsa ta. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan bidiyo, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Inna lillahi. Labarin mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari ya yi matuƙar tasharwa da mutane hankali matuƙa. Sai dai wasu da yawa sun yi farin ciki dangane da mutuwar tasa, domin mutane da yawa sun bayyana cewa ba za su taɓa yafewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya abin da ya yi musu ba, domin a yanzu haka wasu daga ciki kuma sun yafe masa. Sai dai wasu maganganu da shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari ya yi kafin mutuwarsa, inda a yanzu haka mutane da yawa suka yi ta bayyana cewa maganganun sun fara tasiri a zuciyar mutane. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga wani cikakken bidiyo ka tsaya ka saurara dangane da maganar mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin wato Muhammadu Buhari. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa.
Ina so ku mai da hankali idan Allah ya kawo damana, mu noma abin da za mu ci. Idan damana ta wuce kuma ku samu sana'ar da za ku yi. Ku tabbata kun tura yaranku makaranta.
Wato yanzu za ka gane masu ƙaryar kishin al'umma, masu ƙaryar cewa su suna jin haushin abin da azzaluman nan suke yi. Zaka ji sun fito suna cewa suna ganin laifin masu tuno cewa zaluncin da suka yi musu. To kai yanzu manzon Allah bai fika tausayi ba, amma ya san sahabban nan sun tuno cutar da waccan gawar ta yi musu wadda aka wuce da ita, suka ce ta cuce su, amma manzon Allah ya ƙyale sai ya ce wajabatin na wajabat alaihan na. Ka duba duk sharhin wannan hadisi, malamai suka ce wannan cutar da wannan gawai wannan mutumin yayi musu yana raye, to wannan gawar da suka tuno suka faɗa, to ba a hana mutum ya faɗi cutar da mutum yayi, domin haka ne zai sa shugabannin su shiga taitayin su, su daina abin da suke yi. Amma yanzu zaka ji wasu da sunan wai su wai masu tausayi, munafukai, ba wani tausayi da kake da shi. Rashin tausayi ne halin da mutane ke ciki, wai ka dinga fitowa wai kai kana kumfar baki wai wani katan azzalimi ya mutu. Katan azzalimi wanda ya ce ma halin da aka jefa 'yan Najeriya yana jin daɗi, bayan shi ya gama zaluncin nashi, ya gama zaluncin nashi, ana kashe mutanen ba abin da ya iya yi, ya kirkiro policy na zalunci kuma ya kawo wanda zai ci gaba daga inda ya dora, ya kuma zo yana yi din ya ce ya yi daidai abin da yake yi. Kwanan nan ya gama yabon gwamnatin Tinubu kwanan nan. Amma kai kana talaka wai ka zo kana wannan maganganun wai ya mutu wai kaza kaza. To Allah ya sa ma iyalan shi sun san kana yi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin abubuwan da tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari ya bayyana, wanda yake fatan 'yan Najeriya su riƙe wannan maganar tasa domin za ta yi matuƙar amfanar su. Haka zalika wasu da yawa kuma idan ka saurari rahotannin za ka ji yadda suka fito suke ta maganganu dangane da maganar yafewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin Muhammadu Buhari abin da ya wa 'yan Najeriya. Wasu da yawa sun bayyana cewa a halin yanzu idan har ka yafe mai, To hakan yana da kyau. Idan kuma baka yafe mai ba ma, wannan haƙƙinka ne, amma dai yana da kyau mutum ya ringa yafiya a rayuwarsa, domin a yanzu haka mutanen da suke cewa za su yafe wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya suna da yawa. Haka zalika mutanen da suke cewa ba za su yafe mai abin da ya musu ba, to su ma suna da yawa. Sai dai kuma a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa kafin mutuwar tasa wasu da yawa sun bayyana cewa komai mutuwar da zai yi ba za su taɓa yafe mai ba akan abin da ya yi wa Najeriya. Amma a halin yanzu daga mutuwar tasa an samu mutane da yawa sun yafe masa, kuma a halin yanzu haka ake so dama mutum ya kasance mai yafiya a rayuwarsa. Kuma mutane da yawa a halin yanzu sun yi fatan alkhairi dangane da mutuwar tasa. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Sai dai wasu kuma da suka fito suke zaniya, haka zalika suke murna akan mutuwar tasa. Hakan ya jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta, domin wasu da yawa ba su ji daɗin haka ba. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu akan mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.